Mai tambayar ƙarshe abin da yake cewa wai mutum ne ya musulunta kuma sunan babansa Moses ko Moses, ya halatta ya sa masa, ya halatta a cigaba da kiransa Ahmad ibn Moses ko ba za a kiransa ba? Za a kira ka da wannan sunan. Ai kai Ahmad shine sunanka, sunan babanka ba za ka iya canja masa ba sai in shi ya musulunta. Baka da ikon canja babanka suna, dole yadda yake kowane ne shi, ko katako sunan shi, to za a sa maka suna Ahmad ibn Katako, babu yadda ka iya da ranka, sai in shi ya canza da kansa sannan ya canza. Tambayar ƙarshe yake cewa su yan acaba akwai matsala da take damun su, shine za ga suna ɗaukan mata ko kuma su ɗauki mutum su kai shi gidan giya, ko su ɗauki mutum su kai shi coci, ko su ɗauki mutum su kai shi wurin wani sabo. Me ya matsayin irin waɗannan abubuwa da suke? Matsayin su haramun. Allah ce wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awunu 'alal ithmi wal 'udwan. Idan mutum ya zo ce maka cocin da ke wuri kaza, mashaya da ke wuri kaza, gidan sinima da ke wuri kaza, ka ɗauke shi ka kai shi, ka san inda ka kai shi. Amma sai faɗi sunan titi, bai faɗi sunan wurin ba, sai ka ɗauke shi kai za ka kai shi wannan titin, sai da ka je ka ajiye sai ka gidan sinima shiga, wannan baka da laifi. Sai ga gidan karuwa shiga, wannan baka da laifi. Sunan unguwa ya faɗa ko sunan street ko sunan road cewa wuri kaza, sai ka kai shi, wannan baka da laifi. Amma mashaya ta wuri kaza daidai idan kai kwana wuri kaza sai ka kai shi, kai ma ka tabbatar cewa kana da laifi. To amma ɗaukan mata wannan shi kan shi ne yake cikin babbar matsala, domin wahalarsa shine idan ka ce kar mata su hau a caba gaba ɗaya, to za a samu matsaloli sosai a cikin rayuwa. Akwai unguwanni na nesa daga gari inda motocin haya kamar irin yan bus da yan taxi ba sa zuwa, dole sai yan acaɓa ne suke zuwa. Kila ko mace za ta buƙaci tasowa daga can zuwa asibiti ko zuwa wani wuri, to kaga akwai wahala ta tafi a ƙasa ba za ta iya ba. Ta hau acaɓa kuma za ta haɗa jikinta da wani ɗa namiji, ko musamman waɗansu yan acaɓan ba su da keke. Idan ya ɗauki mace sai riƙa taka birki da gangan ko ya rinka bin wuri mai kwazazzabo, da akwai su irin waɗannan. To kaga nan gurin akwai matsala, ko shakka babu mace jikinta ya taba jikin ɗa namiji akwai haramci. To amma ta tafi a ƙasa wuri tafiya mai nisa wanda ba zai iya wata ba ko kunci mai tarin yawa, a nan gurin sai a ce fattaqullaha mastata'tu. Ita idan za ta hau bayan mashin din ta tabbatar ba irin yan gada-gada ɗin nan ba ne ba. Akwai yan ataba wanda suke yan gada-gada da ka gansu da ƙananan kaya sun sa wani bakin gilas a idan su, to kaga za a yi tsiya da su irin waɗannan. Akwai waɗanda za a gansu cikin mutunci da riga da hula, duk wanda kaga ya kafa hula yana acaɓa to ai ba zai gudun da hular za ta faɗi ba, zai tafi a hankali, ko ba haka ba, ba kuma zai ganganci ba. Ma'ana dai fattaqullaha mastata'tum. Amma a irin wannan yanayi gwamnati ce ya zama wajibi akan ta samar da ababen hawa wadatattu da za su rinka ɗaukar mutane daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Gwamnati ce ya zama wajibi akan ta dan kwatanta dokar Allah a ban kasa ya kasance ta samar da motocin haya waɗanda suke keɓantattu na mata, kamar yadda aka yi a waɗansu jihohi ɗin, kamar jihar Zamfara da jihar Kano da waɗansu wurare an samu gwamnatoci sun ɗanyi, kuma an samu waɗansu ɗaiɗaikun masu arziki su ma sun ware motocinsu domin ɗaukar mata. Kowa ya riga san idan da zaka sa mota a fasta office daga nan gurin cewa wata ta tafi Bama Road, wata ta tafi Damboa Road, wata ta tafi Bulunkutu, wata ta tafi a ina ne, hanyoyi manya-manya inda mutane ke bi, ka ce waɗannan dan mata kaɗai, to za ka rage wannan matsala ko shakka babu. Ka ci nasara akan murkushe ta gaba ɗaya yana da wahala, amma za ka rage faɗinta. To wannan shine abin da yake wajibin mu gwamnati da jama'a gaba ɗaya, tunda kowa ana son ya ji tsoron Allah, kuma kowa yana son ya shiga aljanna ranar tashin kiyama. To Allah shi mana gamdakatar. Me Allah madaukake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Ubangiji ce iz qalatil mala'ikatu, tunawa al'ummar ka lokacin da mala'iku suka ce ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min. Ubangiji ta'ala na yi miki bishara da wata kalma daga gare shi.
Ba wai ana mata bishara da kalmar ba ne, ana mata bishara game da wani jariri da za a samar da shi ta hanyar furta kalmar. Ita ce kalmar kun fayakun, wadda idan an furta ta ne sai Annabi Isa alaihi salam ya kasance. Wato shi ba shi ne kalmar ba, a'a, shi sababin samuwarsa shine faɗin kalmar. Ina fata an fahimta. Yubashshiruki bi kalimatin min ismuhu al-masih Isa ibn Maryam wajihan. Ismuhu al-masih, sunansa shine al-masih Isa ibn Maryam, wato Isa dan na Maryam, wajihan, wanda yake mai matsayi da daraja fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa min al-muqarrabin, kuma yana cikin bayi makusanta wanda Allah ke kusanta shi zuwa gare su, zuwa kusanta su zuwa gare shi. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, sannan kuma zai rinka yi wa mutane magana fil mahdi, tun yana cikin zanen goyo, wa kahlan, sannan zai rinka yi wa mutane magana bayan ya girma ya zama babba. Wa min as-salihin, sannan kuma yana cikin salihan bayi. Wato aka turo mala'iku sai bishara ga Maryam, wato cewa Allah madaukakin sarki zai azurta ta da mai wannan matsayi. Ga sunan shi tun kafin a halicce shi, tun kafin a haife shi. Ismuhu Almasihu Isa ibn Maryam. Lafazin Almasihu din laqabi ne, lafazin Isa shine suna din, Ibnu Maryam kuma nisba din sa kenan, dangantuwa zuwa ga mahaifiyarsa. Ya tabbata a cikin hadisi riwayar Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ya kammala karatun tahiyya ta ƙarshe kafin ya sallama yakan ce: "Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min al ma'thami wal maghram." Yana neman tsari daga al'amura guda huɗu. Daga ciki yana neman tsari daga fitinan Masihu Dajjal. Mahallu shahid cikin hadisin, an ambaci Dujal kuma aka sa masa Almasihu. A nan kuma an ambaci Annabi Isa kuma shi ma sai aka ce masa Almasihu. To shine malamai ke cewa bambancin shine shi Dujal ya zama masihu dalala, shi Annabi Isa ya zanto masihul huda. Wato wancan masih ne na bata, wannan masih ne na shiriya. Sannan shi lafazin almasih ala wazn fa'il, wato fa'ilun bi ma'ana fa'il, wato Almasihu kenan. An ambaci Dujal da suna Almasihu li'annahu yamsahu al-ardha bi qadamayhi, zai zagaye duniya da takonsa, kafafunsa guda biyu, cikin kwanaki 40, kamar yadda manzo Allah ya bayyana cikin hadisi riwayar Muslim. A wannan kwanaki 40, kwana 40 din farko, yinin farko daga cikin kwana 40 din, tsawonsa daidai da shekara a kidayar mu ta yau. Yini na biyu wato daidai da wata ɗaya. Yini na uku zuwa na ƙarshe sai ya zanto daidai yake da tsawon yinin mu na yau, awa 12. Adadin kwanakin da Dujal zai kenan. Amma a cikin waɗannan kwanaki 40 sai ya kewaye duniya gaba ɗayanta. Inda ba zai samu damar shiga ba su ne wurare guda biyu, Makka da Madina. Saboda idan ya je shiga zai samu mala'iku sun yi wa garin da'ira suna gadi, bai sai shiga ba. Sai dai zai kururuwa don magoyin bayan shi a ciki zai fito ya bi shi. Zai zo da abubuwa na ban mamaki. Zai zo kabari ya tayar da mai kabarin ya tashi a gaban ka kana gani. Zai ce sama ki yi ruwa ta yi, ƙasa fitar da tsirrai ta tsirar, ya yi da'awar cewa shi Allah ne. To shi yasa zanto ad-dajjal din kenan, domin daga addajlu ne. Addajlu a cikin larabci shine al-kazib, sai zanto ad-dajjal yani al-kazzab, babban makarci, tataccen makarci. Ka kusan ba makarci a duniya irin wanda zai yi da'awar ilahantaka ya ce shi Allah ne. Ina fata an fahimta. To kaga shi ta inda ya samo sunansa kenan Almasihu, li'annahu yamsahu al-ardha bi qadamayhi. Amma Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda aya za ta nuna nan gaba, shi masihul baraka ne, sannan masihul huda ne. Wato zai shafi mara lafiya ya warke, ya shafi makaho ya warke, ya shafi matacce ya ce tashi da izinin Ubangiji, mataccen ne ya tashi da izinin Ubangiji, kamar yadda ayoyi za su nuna mana. To wannan shine fuskar sanya wa kowa suna Almasihu. Ashe kenan sunan Almasihu suna ne mujmal, zai iya ɗaukar ma'ana mai kyau, zai iya ɗaukar ma'ana mara kyau. Ya danganci cewa wa aka jingina mu shi, ko kuma kar mu ce suna. Laƙabi na Almasihu laƙabi ne zai iya ɗaukar ma'ana mai kyau da mara kyau. Idan an jingina shi zuwa ga Annabi Isa sai zanto kyakkyawar ma'ana yake nufi, idan an jingina shi zuwa ga Dujal sai zanto mummunar ma'ana yake nufi. Ismuhu Almasihu Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirah Wa min al-muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi, zai magana da mutane tun yana yaro jariri akan zanan goyo. Wa kahala kuma zai magana da mutane bayan ya girma. Ya tabbata cikin hadisi riwayar Imam al-Bukhari daga Abu Hurairah, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lam yatakallam fil mahdi illa thalatha, ba wanda ya taɓa yin zance alhalin yana yaro abun ɗauka a zanan goyo sai mutum uku. Mutum na farko Isa alaihi salam. Na biyu, wa kana fi bani Isra'ila rajulun yuqalu lahu Jurayj. Kissa ce manzon Allah zai bayar ta wani mutum cikin banu Isra'ilawa da ake kira da suna Jurayj. Kana yusalli, wata rana yana cikin sallah, faja'athu ummuhu fada'athu, mahaifiyarsa ta zo sai ta kwala masa kira, Jurayju, Jurayj. Wa kana Jurayjun fi sawma'atihi, yana cikin ɗakin sa da ya killace kansa a cikin dan ibada. Fata'arradat lahu imra'atun wa kallamatu fa qala, wato lokacin da yake sallah ɗin nan mahaifiyarsa ta zo ta kiraye shi, fa qala sai ce ujibuha aw usalli. A wata riwaya ce ya rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji me zan yi, in ci gaba da sallata ko an ci kiran mahaifiyata? A shari'ar su a wancan lokaci idan mutum na cikin sallah mahaifiyarsa ta kiraye shi dole ya yanke. Da haka sai ya samu kansa cikin yaya zai yi, ci gaba da sallah ko ya je ya ansa kiran mahaifiyarsa. Sai kawai ya ga bari ci gaba da kiransa, bari ci gaba da sallarsa, ba zai yanke ba. Sai ran mahaifiyarsa ya ɓaci, faqalat sai ta ce Allahumma la tumithu hatta turiyahu yuhal mumisat. Sai ya Allah kar ka karɓi rayuwarsa har sai ka haɗa shi da sharrin karuwai. Kaga mummunar addu'a ce wannan, ko shakka ba. Wa kana Jurayjun fi sawma'ati, Jurayj yana cikin ɗakin sa da ya killace kansa dan ibada. Fata'arradat lahu imra'atun wa kallamatu fa aba. Sai wata mace ta zo ta same shi a ɗakin sa ta nemi ya fasikanci da ita sai ya ki. Fa atat ra'iyan fa amkanathu min nafsiha, sai ta je ta samu wani mai kiwon dabbobi ta bayar da kanta gare shi har yayi fasikanci da ita. Fa waladat gulaman, sai ta haifi yaro. Fa qalat min Jurayj, sai ta ce ai wannan dan na Jurayj ne. Kaga Allah ya hada shi da sharrin karuwai din kenan. Dan Jurayj ne shi fa, Jurayjin ki yayi fa. Fa atauhu, sai mutanen gari suka ce kaga munafiki yayi wata buka a bayan gari kamar gaske. Sai suka zo fa kasaru sawma'atahu, suka rusa ɗakin shi, wa anzaluhu, suka fito da shi, wa sabbuhu, suka faɗa masa dukkan wata bakar magana. Ran sai ɓaci, fa tawadda wa salla, sai alwala ya je shiga sallah. Bayan yayi sallah ya gama yayi addu'a, wa salla ko mu ce yayi sallah ko mu ce yayi addu'a. Summa atal gulam, bayan ya gama addu'a ya zo wajen yaron, fa kala ya ce man abuka ya gulam, yaro yi bayani wane ne babanka? Kala sai ya ce arra'i, wane mai kiwon dabbobi. Wato kaga ya barrantar da Jurayj kenan. Kalu sai suka ce nabni sawma ataka min zahab, za mu je mu gina maka ɗakin ka da zinariya. Qala la, ya ce a'a illa min tinin, ku gina min da ƙasa yadda ɗaki na yake da ƙasa. Wa kana, wato kaga wannan shine yaro na biyu kenan da ya magana yana jariri. Ina fata an fahimta. Wato daga Annabi Isa sai wannan kenan. Abinda wannan ke nunawa, abin da ake kira karamatul auliya, waliyai suna da karama, ko shakka babu wannan karama ce ta bayyana ta Allah ya karrama Jurayj da ita a sarari, ta yadda ya addu'a ya roki Ubangiji subhanahu wataala yaron nan yayi magana dan ya ba da shaida akan cewa ba shine mahaifinsa ba, tunda mutane sun ɗauka cewa shi mazinaci ne. Na uku, wa kanat imra'atun turdi'u ibnan laha min bani Isra'il. Cikin banu Isra'ilawa a wani lokaci an taɓa yin wata mace tana shayar da yaronta. Famarra rajulun rakibun zu sharatin, sai wani mutum a haikan dabba a cikin shiga mai ban sha'awa ya zo ya wuce. Faqalat, sai matar ta ce Allahumma ja'al ibni mithlahu, ya Allah ka sanya ɗana bayan ya girma ya zama kamar wannan mutum. Fataraka sadiya, yaron yana cikin shan nono yana tsotson maman mahaifiyarsa, sai ya saki nonon. Wa aqbala ala rakib, ya kalli wanda yake kan wannan dabba. Fa qala, ce Allahumma la taj'alni mislahu, ya Allah kar ka sani kamar wannan. Thumma aqbala ala sadiha, ya kalli sannan kuma ya koma ya kama maman mahaifiyarsa ya musuhu, ya ci gaba da tsotsa yana sha. Qala Abu Hurairah, Abu Hurairah ya ce ka anni anzuru ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama yamussu isba'ahu, wato kamar gani ina kallon annabi yana tsotson dan yatsansa, yana kwatanta mana yadda yaron ke shan nona. Wato manzo Allah yana haka ya ci gaba da shan nonon kenan dan kusanto musu da nesa. Summa marra bi amatin, Ana nan kuma sai mahaifiyarsa tana ɗauke da shi.